Tarihin Momi Nijar. Wace ce Momi Nijar? Amina Ibrahim, wadda aka fi sani da Momi Nijar, shahararriyar jaruma kuma fitacciya a masana'antar shirya fina-finan Hausa na Kannywood, wacce ta yi fice a faɗin Najeriya haɗi da asalin ƙasarta Nijar da sauran nahiyoyin Afirka da suka haɗa da Benin, Cameroon, Ghana, Cote d'Ivoire da dai sauransu. Haihuwa. Sannan jarumar, kamar yadda ta zayyana, an haife ta ne a ƙasar Nijar, amma ta girma ne a ƙasar Benin Republic, daga bisani ta ƙara komawa ƙasar Nijar domin yin karatu, wadda bayan kammala karatun ta ƙara garzayawa zuwa gida Najeriya ta dalilin waƙa da kuma harkar fim haɗi da siyasa da take yi. Fara fim. Sannan jarumar Amina Ibrahim, wanda aka fi sani da Momi Nijar, kamar yadda ta zayyana, waƙa ta fara kafin daga bisani ta fara fitowa a fim, duk da kasancewar fim ɗin ta fi ra'ayin yi tun kafin waƙar. Jerin fina-finai. Sannan jarumar ta sha fitowa a fina-finai da dama kamar su Kalma Ɗaya, Ƙarshen Ƙauna, Uku Sau Uku da dai sauransu. Haɗaka. Sannan ta sha fitowa a fina-finai da dama tare da jarumai da dama manya da ƙanana kamar su Ramadan Booth, Musbahu Amfara, Musa Yaro, Sultan Abdulrazak, Baba Sadiq, Tima Yola, KB International, Adamu Babangida, Garzali Miko da dai sauransu. Bidiyon waƙoƙi. Sannan bayan kasancewarta jaruma, ta kasance mawaƙiya kuma ta sha hawa bidiyon waƙoƙi da dama da suka haɗa da waƙoƙinta da waƙoƙin wasu da dama kamar su Ki Kai Ni Gida 2022 wadda suka fito tare da Musbahu Amfara, Menene So 2021 tare da KB International, Har Abada 2020 tare da Musbahu Amfara, Ana Tare 2020, 'Yar Fara 2020 tare da Musbahu Amfara, Duniya Makaranta 2021 tare da KB International, Shakallo 2021 tare da Garzali Miko, So da Amana 2021 tare da Sani Ahmad da Musbahu Amfara, Dalilin So 2024 tare da Musa Yaro, Karkara 2024 tare da Adamu Babangida, Mai Sona 2024 tare da Musa Yaro da sauransu. Ƙarin bayani. Sannan kamar yadda ta zayyana, tsakaninta da Salisu S. Fulani ba soyayya ba ce kamar yadda mutane suke ɗauka. Sannan mawaƙin da ya fi burge ta shi ne Umar M. Sharif, kuma jarumin da ya fi burge ta shi ne marigayi Rabilu Musa Ibro, a mata kuma Rahama Sadau. Sannan tsakanin Hamisu Breaker da Ado Gwanja, jarumar ta zaɓi Ado Gwanja saboda yanayin salon waƙoƙinsa da yadda yake waƙe mata. Sannan kamar yadda ta zayyana, jarumar tana jin yaruka da dama kamar su Hausa, Zabarmanci, Turanci, Faransanci, Fulatanci da kuma Sifanisanci kaɗan-kaɗan. Sannan tsakanin waƙa da fim, jarumar kuma mawaƙiya ta zaɓi waƙa duk da kasancewar ba ta san adadin waƙoƙin nata ba. Sannan tsakaninta da Musbahu Amfara ma harkar fim ce kawai ba soyayya ba a cewar jarumar. Sannan tsakanin Nijar da Najeriya, jarumar ta zaɓi Nijar matsayin ƙasar da ta fi jin daɗin zama. Sannan tsakanin TikTok da Instagram ta zaɓi TikTok. Sannan babban abin da ya fi ɓata mata rai shi ne rashin cika alƙawari, abin da ya fi saka ta farin ciki kuwa shi ne kuɗi. Sannan a ɓangaren kayan sakawa, ta fi son saka ƙananun kaya saboda gudun takura. A ɓangaren abinci kuwa, ta fi son shinkafa da mai da yaji. Wannan dai shi ne tarihin jarumar, don haka ku taɓa mana subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa, ku yi like. Mun gode. NW Hausa TV taku ce.